Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fara da sawa a karanta mana Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani shine mafi alkhairin abin da za a buɗe kowane taro da shi. Sannan kuma wannan matashi Amir da na sa shi wannan karatu yana ɗaya daga cikin mafi alkhairin matasa a jihar Bauchi. Shi ma yazharu lana wallahu yatawalla sara'ir. Yaro ne wanda ya samu bajimtar da ya kafa rekod ɗin da ba a taɓa samunsa ba a tarihin jihar Bauchi. Shi ne wanda ya zama gwarzon shekara na gasar karatun Alƙur'ani na Najeriya gaba ɗaya, kuma ya wakilce mu, ya wakilci Najeriya da Afirka a musabaka ta duniya, kuma ya zama na uku a duniya baki ɗaya. To kaga wannan ai babban matsayi ne. Mu ma mun yi musabaka amma ba mu kafa wannan rekod ɗin da wannan yaro ya kafa ba. Allah ya masa albarka. Sauran matasanmu masu tashi akan karatun Qur'ani, Allah ya musu muwafaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. ‘Yan uwana musulmi da waɗanda suke nan da waɗanda suke jin mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna wa Allah godiya da ya ba mu damar haɗuwa da ku a wannan masallaci Masjidul Iman a nan unguwar bayan airport a nan birnin Bauchi, sabon masallaci mai sabbin matasa waɗanda suke jagorantarsa, sannan kuma a sabuwar unguwa wadda take kunshe da mutane ma'abota alkhairi. Duk wanda yake da hannu ko jari wajen gina wannan masallaci ko raya shi ko haɓaka ci gabansa, Allah ya albarkace shi duniya da lahira. Allah ya ba mu albarka da ke cikin wannan masallaci da kuma dukkan masallatai ɗakin Allah. Na yi ta so in kawo ziyara a wannan masallacin, amma Allah bai nufa ba sai a yanzu. Wannan masallaci masallaci ne da aka aza shi akan harsashin sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'abota da suke kula da wannan masallaci masoya sunnar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya sa an dace da damƙa masallacin a hannun matasa masu zakakuranci na ilimin addinin musulunci, musamman waɗannan matasa guda biyu, da Malam Aminu Liman Katagum da shi da Malam Abbas Tukur Ahmad, waɗanda dukkansu sun kwankwaɗi karatu a Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin albarkar da wannan masallaci ya samu. Muna fata Allah ya sa mu ga alkhairi da albarka da wannan masallaci zai haifar na daga raya shi da kuma yadda shi zai rayar da mutane da zukatansu da tarbiyarsu. Abinda na ce zan tattauna a kansa a cikin wannan ziyara takaitacciya shine munasabar abin da muke ciki na ƙarshen kwanaki 10 na farkon wannan wata na Zulhijja, wata na 12 a jerin watanni na musulunci. Yau 8 ga watan Zulhijja shekara 1441 tun bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura daga garin su Makka ya koma garin da ya tarbe shi kuma ya zama makwancinsa Madina. Wannan rana ita ce ranar da ake ce mata yawmut tarwiya. Waɗanda suke aikin hajji a yau ne suke tattarawa a irin wannan lokaci na cikin yammaci ko dare, su je su zauna a Mina su kwana, gobe kuma a yi dafifi gaba ɗaya a taro a filin Arfa. To waɗannan kwanaki da yanzu muke ciki kwanaki ne masu daraja da girma a gaba ɗayansu in ka haɗa. Na farko sun faɗa a cikin jerin watanni guda huɗu mafiya alfarma a musulunci.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ce a cikin watanni 12 da Allah ya halicci duniya ya ɗora gudanar da kwanaki da zamunanta a kansu, akwai waɗansu watanni guda huɗu masu alfarma na musamman. To wannan watan da muke ciki yana cikinsu. Watanni masu alfarma sun fara ne daga watan da ya wuce na 11, Zulqa'da, sai wannan wata da muke ciki Zulhijja, sai wata mai zuwa Almuharram, guda uku a jere. Sai ka je kuma an shiga cikin shekara mai zuwa, an je tsakiya, watan Rajab. Waɗannan watanni su ne watanni da suka fi kowanne alfarma, waɗanda Allah ya fi so a masa ɗa'a a cikinsu sama da wasu watannin, ya fi ƙin a saɓa masa a cikinsu sama da waɗansu watannin, shi yasa ake ce musu watanni masu alfarma. Sannan kuma ya faɗa a cikin watan Zulhijja. Watan Zulhijja shi yake da alfarma sama da sauran watannin, saboda shi yasa ma ake ce masa Zulhijja ko Zulhajji, saboda a cikinsa ne ake aikin hajji. Kuma mun sani aikin hajji ɗaya yake daga cikin rukunan musulunci. Wannan wata a shi karan kansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi, yana tambaya a ranar 10 ga wata, ya ce ayyu yaumin haza wa ayyu shahrin haza wa ayyu baladin haza. To ya nuna cewa wannan wata shine shahrullahi alharam, wanda ake ce masa Zulhijja. Sannan kuma sai aka keɓe shi kansa watan Zulhijjan, kwanaki 10 na farkonsa su suka fi kowane kwanaki wato girma da falala wajen son aikin alkhairi a wurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, ya ce ma min ayyam al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki waɗanda yin aikin alkhairi a cikin su yafi sama da kai a cikin wannan. Duk aikin alkhairin da ka sani a duniya wanda ake samun lada a kansa, to a wannan watan yafi akan kai a cikin waɗannan kwanaki, yafi akan kai a koyaushe. Aikin lada a koyaushe akwai lada, amma kai aikin lada a cikin waɗannan kwanaki yafi koyaushe. Aka ce mishi ko da jihadi fi sabilillahi bai kai aikin lada a cikin waɗannan kwanaki ba? Yace ko jihadi fi sabilillahi, jihadin da zaka iya kwatanta shi da ladan cikin wannan kwanaki in kayi aikin alkhairin da ba jihadin ba, shine mutumin da ya fita jihadi ya ɗauki duk dukiyarsa gaba ɗaya fa asset ɗinsa, ya sa aka canza su, ya ɗauke su a matsayin kuɗi, ya tafi da su jihadi don guzuri, bai bar komai a gida ba. Sannan kuma ya tafi da kansa, sai aka kashe shi, kuma kuɗin a can ya salwanta, sai ya zama ba abin da ya dawo, bai bar kuɗi ba kuma bai bar ransa ba. Wannan shine kaɗai wanda ya kai ka aikin lada a cikin wannan wata, ko baka je ka yi jihadin ba. To kaga shi aikin ba ƙarami ba ne. Menene aikin lada? Shine hanyoyi guda uku, ai guda huɗu da muke neman lada da su. Muna neman lada ta hanyar bautawa Allah da zuciya. Ana ibada da zuciya, ibadar tafakkur, ibadar tadabbur, ibadar khushu', ibadar tazallul, ibadar tawakkul, ibadar khawf, ibadar raja. Wannan duk ana ce musu ibada. Shine sa tsammani a wurin Allah da sa hope da kwaɗayin na wurin Allah. Kaga wannan duk a zuciya ake ai, da dogaro ga Allah akan al'amura, da jin tsoron Allah, da kaskantar da kai ga Allah, da yawan tunanin Allah, da yawan tunanin hisabi, da tunanin kwanciyar kabari, da tunanin tsayuwa gaban Allah, da tunanin hawa siradi, da tunanin wuta da aljanna. Wannan shine at-tafakkur ko at-tadabbur. Ka ji ana karanta ayoyin Qur'ani ko ana wa'azi, ka tsaya kai shiru, ka nisa zuciyarka tana hararo abun kamar da kai ake yi. Wannan shine tadabbur. Kaga wannan da zuciya ake yi. Haka tsoro, ka rinka jin tsoron Allah da zai sa ga wani laifi da da ka saba yi, amma saboda kana tsoron Allah sai ka fasa. Sannan arraja, sa hope, sa tsammani, ka yi wani abun alkhairin da da inda haka kawai ne da ba za ka yi ba, amma saboda yanzu kana da yaƙini, kana tsammani za ka samu lada, sai ka yi. To wannan tunanin na yaƙini shine raja.
Haka kuma tawakkali ga Allah, da rashin dogaro ga kowa, da rashin tsammanin kowa zai iya maka ko kowa zai iya hana ka sai Allah. Wannan shine tawakkul, wannan duk da zuciya ake yi. Sannan kuma sai aikin da ake yi da harshe, shine yawan zikirin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akthiru fihinna min at-tasbih, min at-tahlili wat tahmidi wat takbir. Ku rinka yawan hailala, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko yaushe kai ta yi, kuma kai da ƙarfi, ko kai a asirce, kai a cikin gidanka, kai a kasuwa, kai a waje, kai a ciki, kai a ɓoye, kai kai kaɗai, kai a cikin jama'a. Wannan shine ambaton Allah da harshe. Daga ciki akwai yawan karatun Alƙur'ani, duk da harshe ake yi. Daga ciki akwai al'amru bil ma'ruf, wani abu mai kyau ka ce wani ma yayi, wani abu mai muni in wani yana yi ka hana shi, wannan duk da harshe ake yi. Sannan abu na gaba shine wato yin ibada da gaba, nafiloli na sallah ko na walaha ko na rawatib da ake a jikin sallolin farilla ko nafilolin dare ko kuma wato azumi, wannan duk da gangan jiki ake yi. In ka ga dama kana iya azumtar dukkan waɗannan kwanakin guda 9. Ya tabbata a hadisi na matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hafsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar waɗannan kwanakin duka. Yana daga cikin aikin alkhairi da za a yi da gangan jiki shine yin ziyara, ka tashi ka je asibiti ko ka je gaida mara lafiya ko ka je ta'aziya ko ka je sada zumunci ko wani aikin ƙarfi da za ka yi a masallaci ko ka share masallacin ko a gidanka, ko mace ta yi hidima wa mijinta da niyan samun lada, aikin da take na girki ta sa saboda Allah take yi. Duk wannan abun suna daga cikin aiki na gaba, kuma duk wallahi akwai lada a kansu in aka yi niyya. Sannan haka kuma sai na ƙarshe shine aiki da dukiya, bayar da sadaka da ciyarwa fi sabilillah da kuma kyauta. Waɗannan abubuwan guda uku kowanne da zamansa. Bayarwa fi sabilillahi shi ba sadaka ba ne ba kuma kyauta ba ne, shine ka sa adashi akan zaka zo ka ɗiba a lahira. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wanda duk zai sa wani abu a asusun masallaci ko a gina masallaci ko ya waƙafi inda mutane za su samu wani abu na alkhairi bayan ya mutu ya ci gaba da samun lada, ko tun yana duniya ya samu lada, gina makaranta, bayar da taimako akan wani abin da zai haɓaka addini ko akan wani abu na yaɗa ilimi na addini, wannan duk ana ce masa al'infaqu fi sabilillah. Shi wannan asalinsa ka yi wa kanka ne. Sai wanda za ka yi wa wani shine shi kuma kashi biyu ne, sadaka da kuma kyauta. Dukkan su Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sadaka ana yi ne wa mabukaci, kyauta kuma ana yi ne wa wanda yake da shi ko kuma wanda bai cancanta ya ci sadaka ba ko da baya da shi. Sadaka ana ba da ita, inna masadaqatu lil fuqara, a ba da sadaka ga mabukata, wanda zai sayi abinci, wanda zai sayi magani, wanda zai sayi sutura, wanda zai gyara gidansa, wanda zai wani abu dai na hidima wa iyalansa ko wa kansa. Wannan duk yana daga cikin aikin alkhairi na sadaka, mabukaci ka bashi. Sannan kuma shine wa at'imul ba'is al faqir, shine fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, mutum yana jin yunwa ka ciyar da shi. Sannan sai wannan kaga mabukata kenan. To sai kuma kyauta. Kyauta ita ce mutumin da bai halatta ya ci sadaka ba, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da iyalan gidansa da jikokinsu duka, ko da mabukata ne ba za a ba su sadaka ba, sai dai a ba su kyauta. To haka kuma mawadaci shi ma ba a bashi sadaka, sai dai a bashi kyauta. To Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam yana kyauta kuma yana karɓar kyauta, ya ce tahadu tahabbu, ku rinka yawan kyauta za ku ƙara son juna. Waɗannan abubuwan dukkansu suna daga cikin ayyuka na alkhairi da mutum zai iya. Kaga ya karaɗe zuciya da harshe da gangan jiki da dukiya, ba wani ɓangare kuma na rayuwarka da baka taɓa ba kenan na aikin alkhairi. Waɗannan kwanaki jama'a, wallahi duk abin da kake da shi da zaka samu lada a kai, karkare na kafin a gama zuwa jibi ka tabbatar kayi, ko ta yaya ka yi fiye da yadda zaka yi a kowane lokaci. Ma min ayyam Al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Allah ya sa mu dace. To waɗannan kwanakin yadda suke a jere daga na farko har zuwa na ƙarshe na 10, amma na 9 da na 10 su suka fi kowanne, sai kuma waɗanda suke biye da su guda uku kafin sauran. Waɗannan kwanaki guda biyu da za mu shiga gobe 9 ga wata da jibi 10 ga wata, mun dace da Allah ya sa yau za mu yi magana akan falalarsu da kuma me ya kamata ka tashi da shirin da tsinin za ka yi. Gobe 9 ga wata shine yawmu Arafa, jibi 10 ga wata shine yawmun nahar, gata 11 ga wata shine yawmul qar, citta 12 ga wata shine yawmun nafar, sannan sai kuma akhiru ayyamit tashriq ranar 13 ga wata. Kaga yadda suke jere kwana yini 5 ɗin nan, wallahi kar ka bari a baka labari. In Allah ya sa kana da dama, babbar damar ka ita ce Allah ya barka da rai baka mutu ba zuwa yau zuwa dare. In dai har Allah ya sa gobe ka tashi cikin masu numfashi, to wallahi Allah ya gama maka komi. In dai ka tashi a matsayin mai hankali ba mahaukaci ba, kuma kana da rai, to Allah ya gama baka. Ba sai Allah ya baka kuɗi ba, ba sai ya baka lafiya ba, ko mene ne kana iya amfani da shi, tunda mun ce tun daga zuciya ake farawa. Kuma ba sai kana da tsarki ba, macen da take haila ko tana jinin biki, duk kowa zai iya shiga cikin wannan alkhairi, matuƙar kai musulmi ne kuma kana da rai kana da hankali, Allah ya gama maka wannan. Kowa sai ya dubi menene iya abin da zai iya da iya gejin abin da Allah ya bashi na baiwa. Kaga mai lafiya ya fi marar lafiya, mai ƙarfi ya fi marar ƙarfi, mawadaci ya fi talaka, shugaba ya fi mai bi, malami ya fi almajiri. Kowa yana da damar da Allah ya bashi. Don haka gwargwadon damar ka, gwargwadon yadda zaka amfana ka ribaci waɗannan kwanaki. Duk abin da ka yi, wa ma taf'alu min khairin fali anfusikum, wa kanka kai, ka ajiye wa kanka ne a cikin asusu, kuma wallahi zaka same shi a wurin Allah. Ba wanda zai yi wani abu kuma Allah ya tarwatsa abun, sai ka same shi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da kuka yi na alkhairi tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah. Gobe mun ce shine ranar 9 ga wata, ranar Arfa. Wannan ranar ta Arafa rana ce da take da ɗimbin alkhairi. Muhimmancinta yasa Allah ya rantse da ita a cikin Alƙur'ani ba sau ɗaya ba, saboda Allah ya nuna muhimmancinta. Duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, alhali bai halatta a rantse da komai ba sai da Allah, to Allah kuma ya rantse da wani abu cikin halittunsa, to wannan abun babba ne, wannan abun yana da girma a wurin Allah, kai ma sai ka girmama shi. Allah ya rantse da ranar gobe cikin faɗinsa, Bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashir wa shaf'i wal watr. Allah ya rantse da safiya, sai Allah ya rantse da dare ku 10, su ne waɗannan kwanakin duka. Sai Allah ya zaɓa a cikinsu ranar 9 da ranar 10, sai ce wa shaf'i wal watr. Na rantse da kwana 10, na rantse da kwana 9. Kwana 10 shine ash-shafa, shine ranar sallah. Kwana 9 shine alwatar ko alwitr, shine kwana 9, shine ranar Arfa. To yanda Allah ya rantse da su waɗannan kwanakin kuma ya jera su ashafa da alwatar, haka suke wajen daraja. Sannan Allah maɗaukin sarki ya rantse da wannan ranar a cikin suratul buruj, was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Da Allah ya ce wal yawmil maw'ud, Allah ya rantse da tashin kiyama, yinin tashin kiyama wanda ba yini kamar ta. Sai Allah ya ce wa shahidin, ya rantse da yinin ranar juma'a, wa mashhud, da kuma yinin ranar Arfa. Yinin ranar juma'a da kuma yinin ranar Arfa. Abdullahi dan Abbas ya ce ash-shahid shine yawmul jumu'a, al-mashhud shine yawmu Arafa. To yanda Allah ya rantse da su ɗin nan, kaga muhimmancin su yana da yawa. Ka dubi ikon Allah, Allah ya rantse da su a jere, ga su gobe da jibi za su zo a jere.
Gobe 9 ga wata Alhamis, jibi 10 ga wata kuma zai zama Juma'a. Nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Allah ka albarkace mu da wannan haske. Yana daga cikin falalar da wannan yini na Arafa yake da ita shine wato manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan yinin ne Allah ya ce masa ya gama cika addini kuma ya gama yin alfarma wa musulmi irin alfarmar da bai yi wa kowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ce al-yawma, a yau ne, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na gama cika muku ni'imata. Duk wata ni'ima ba za ta kai wadda na muku ba a yau. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, sannan al-yawma atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'ima a yau. Wa raditu lakum al-islam dina, kuma ni na muku approving din musulunci ya zama addinin ku a yau. A ranar ne Allah ya officiating din ko inaugurating din miƙa musulunci ga musulmi a matsayin ya yarda da shi, su ci gaba da yi har zuwa ran da za su haɗu da shi, ba wani addini da zai karɓa sai musulunci. Sannan a ranar ne Allah ya cika musulunci, tun da da kan ai ana ta ƙoƙarin a cika ne, amma ranar ya gama cika. To wannan ranar Yahudawa suka ce wallahi inda mu ne muke da irin wannan aya, da duk lokacin da alyauma ta zagayo sai mun mai da ita rana ta babbar hidima saboda biki na musamman. Umar ɗan Khattab ya ce ni na san wannan ayar da kake faɗa, yaushe ta sauka, a ina ta sauka, a wane yanayi ta sauka. Ya ce wannan ayar ta sauka ne a ranar Arfa, a filin Arfa manzan Allah sallallahu yana mana huɗu ba, sai ya tsaya kawai sai ga aya ta sauko, sai annabi ya ce albishirinku ga abin da Allah ya ce akan zaman mu na yau. To kaga rana ce mai girma da Allah ya ce a ranar ne ya cika addini. Sannan yana daga cikin alfarma da albarkar wannan rana, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mabiyansa su yi azumi a wannan ranar waɗanda ba su je Arfa ba na aikin hajji. Su waɗanda suke aikin hajji za su shagaltu a can, za a ba su. Sauran mutane kuma su yi solidarity da mutanen da suke Arfa, su kuma su yi azumi, sai kowa a haɗu akan aikin alkhairi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake azumi ranar Arfa kuma me yasa kace ayi? Sai ce ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Yace ina sa ran Allah zai sa sakamakon azumin wannan ranar za a gafarta maka laifuffukan bara da laifuffukan baɗi, ko laifuffukan bana da laifuffukan baɗi, shekarar da ta wuce da shekarar da ake ciki. Kaga wannan hadisi ingantacce da yake cikin Sahih Muslim ya nuna maka falalar azumi a gobe. Duk musulmi da yake da hali ya tashi da azumi gobe, nafila ce babba ta gara basa. Wannan azumi mata waɗanda suke haila da ba za su samu damar yi ba za su samu ladar kamar su ma sun yi inda idan suna da tsarki za su yi. Marar lafiya wanda ba zai samu damar yin azumi ba, inda Ramalana ne ba zai samu damar yi ba, zai samu ladar kamar yayi matuƙar inda yana da lafiya dama zai yi. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Duk gurbin aikin da ka saba yi yanzu baka samu dama ba, Allah zai baka ladar. An fahimta ko? To in banda su duk wanda ya samu dama sai yayi. Wannan azumi kana so a gafarta maka zunuban wannan shekara tun da shekarar ta ƙare, ka samu khitamuhu misk, sai zama an gafarta maka tun daga watan 1 zuwa na 12 yanzu. Sannan aka shiga wata mai zuwa, a shekara mai zuwa, shi ma kuma wallati ba'dahu, ita ma sai a gafarta maka. Baɗi in ka zo yi, in Allah ya sake baka, ai yanzu baka riga ka yi laifukan ba, an ce an yafe maka, amma baka san me za ka yi ba. To ta yiwu ka yi da yawa, Wanda ya fi ƙarfin azumi, to baɗi in ka zo kai zai daɗa kankare sauran in Allah ya yarda. Kaga kowace shekara sai ana samun kamar ana ƙara riɓanya abin da ka yi, tun da ai kayi in advance, kuma bayan ta wuce kuma ka sake yi kowace shekara. Sannan abin da yake baya ya fi damun mutum sama da abin da yake gaba, tunda baka riga ka yi gaban ba. To shi yasa in muka shiga watan ɗaya, shi kuma ranar 10 ga wata, ranar Ashura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa mu sake yin azumin Ashura. Shi kuma ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, shi kuma zai sa a gafarta maka zunuban bara, shine na banan nan. Duk da cewa wannan na arfan ya mana, zai mana na gaba, amma in an fita a shekarar daga nan zuwa yau 10 ga wata misali, ai akwai kwana 20 kafin a shiga wata shekara. To sufa shi yasa da aka je wancan watan kwana 30 tsakaninka da na 10 ga watan Zulhijja, sai ka sake na Ashura, sai da ƙara kankare dan burbuɗin da ya rage in Allah ya yarda. Gashi kuma ana haɗawa da yawan tuba da istighfari. Yana daga cikin falalolin wannan rana na ranar Arfa shine cewa wannan rana ce wato ta garaɓasa. Babu wata rana ta garaɓasa a duniya kamar wannan ranar. Wannan ranar ta Arfa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rana ta garaɓasa ga musulmi kamar ta. Hadisi ne gangariya daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, take cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min yawmin aktharu min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa. Tace babu wata rana da Allah ya fi yawan ‘yanta mutane daga wuta a cikin ranar kamar ranar Arfa. Babu ran da ake samun garaɓasar kwasa daga ‘yan wuta a mai da su ‘yan aljanna. Kai ka san ma'anan al'itaku minan nar? Shine fa da fa ka sha ya kawo maka wuya, har an rubuta sunanka a cikin rekod ɗin ‘yan wuta. Kuna fahimtar maganar? Sai Allah ya ce a goge sunanka a dawo da sunanka cikin listin ‘yan aljanna. Shine ma'anan al'itaku minan nar. Ko da ka yi laifi, in dai kana da imani da ya sa da za ka shiga wuta, to a ranar Arfa in ka dace da ita, Allah zai sa a fasa a goge sunanka a sa ka a cikin ‘yan aljanna. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa innahu la yadnu fayubahi bihimul mala'ika. A wannan ranar ce Allah yake zuwa kusa, yana zuwa saman duniya, ya zo kusa da mutane, har Allah ya rinka cewa mala'iku ma arada haula, wa waɗannan me suke so ne? Mala'iku su ce wai suna neman gafararka ne, sai ce to a ce an ba su. Allah ce ni ba a zuwa nema a wurina in hana, abin da suke so an ba su. Shi yasa magabatanmu suke cewa a ranar ce kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake saukowa saman duniya da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, Allah yana saukowa saman duniya kowane dare a sulusun dare na ƙarshe. Sai ya ce waye mai nema a bashi, kai kuma kana ta bacci. Waye mai tambaya a amsa masa, kai kuma kana ta minshari. To kullum da daddare ne, saboda abun yana da tsada, sai ka tashi ukun dare, biyun dare. Amma wannan ranar sai aka ce bari a yi da rana, ranar Arfa, kowa yana nan ido na ganin ido. Shine wa innahu la yadnu wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma Annabi yayi gaskiya. Yaya Allah yake sauka, yaya yake zuwa kusa, Allah shi ya fi sanin abin da ya dace da shi, walillahi al-masalul a'la. Mu dai Allah ya faɗa kuma mun yarda. Sannan kuma wannan ranar ita ce falala da za mu takaita a kanta, ita ce wannan ita ce ranar addu'a. Wannan ranar ita ce ranar addu'a. Wannan shine babban laƙani gare ku da ni kaina akan gobe. Idan dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka yi gobe da kai, to.
Wallahi ka wayi gari a cikin garaɓasa. Ka samu wata dama da za ka taskace duk addu'o'inka na shekara guda ka miƙa su a wannan ranar. Ka samu dama da tuba na laifuffukan da duk ka taɓa yi a duniya da kake ji kamar Allah ba zai yafe maka ba, ko kana ji ka tuba amma hala ba a karɓa ba. Wallahi tallahi in ka cika sharuɗan tuba gobe in ka tuba Allah zai yafe maka. Babu wani laifi a gobe da wani bawan Allah zai roƙa Allah bai yafe masa ba, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan da ijma'in magabatan musulunci, magabatan Ahlus sunna, cewa wannan ranar ita ce ranar da tafi kowace rana cancantar yin addu'a da roƙo, nema a wurin Allah akan ya yafe maka, nema a wurin Allah akan ya baka. Waye baya so? Dukkanmu nan masu bukatu ne. Kullum muna ce mala a taya mu da addu'a, a ce mu wani su mana addu'a, an yi addu'a amin amin, mu ce na ta haka, to gobe ne za ka yi kai da kanka ka nutsu in Allah ya kai mu. Kuma wallahi kar ka wani damuwa ka ce wani ya taya ka da addu'a, je ka yi da kanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓa. Kuma kar ka yarda ka je a ranka cewa kai yanzu wani wofi ne a gaban Allah ko kai a'a, wallahi kai ma kana da daraja in dai kana da imani a gobe. Kana da matsayin da Allah zai karɓa kai tsaye, kar ka ce wani ya taya ka, yi da kanka, haka Allah yake so. Hadisi ne na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa. Mafi alherin addu'a shine addu'ar da aka yi a ranar Arfa. To kun ji, shi yasa malamai suka ce galibinmu mun fi damuwa da yin addu'a a daren Lailatul Qadari. To amma ba ku gane sirrin ba ne. Sirrin shine addu'a lokacin da yafi koyaushe kai addu'a shine gobe da yamma. Daren Lailatul Qadari kuma lokacin da aka fi so ka yi ibada. Daren Lailatul Qadari ba daren yin addu'a ba ne. Za ka iya yin addu'a amma ibada tafi yawa, gobe kuma addu'a tafi yawa. Khairu du'a du'a'u yawmi Arafa. Kun gane sirrin? Idan ka samu ganin daren Lailatul Qadari, za ka yi ibada ne da zai sa a baka ladar da tafi ibada a cikin dare a cikin akan wata 1000. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, bi ma'ana al'amalu salihu wal ibadatu fiha khairun minha fi alfi shahr, shine ma'anarsa. Amma addu'a kan da roƙon Allah, Allah ka ban, Allah ka tsare ni, wannan kan khairu du'a du'a yawmi Arafa. Kun gane wannan? Ranar Arfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an gama sallah a masallaci Masjidu Namira, ya gangaro cikin Arfa sai ya koma gefe, ya fuskanci alƙibla tun daga bayan da rana ta yi zawali fa, da ya shigo cikin filin Arfa yana kan raƙuminsa, ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannu, addu'a yake yi, yana zikiri, yana ambaton Allah, yana addu'a, wallahi sai da rana ta faɗi. Awa nawa yayi kenan? Sai dai kawai in hannunsa ɗaya ya gaji ya sauke hannu ɗaya, amma bai taɓa sauke hannu biyu ba. Ya yi haka, igiyan raƙuminsa ya riƙe da wannan, in an jima majanyinsa ya mayar ya sake da wannan hannun. Wallahi haka ya rinka yi sai da ya wuni har rana sai da ta faɗi. Kai don Allah baka fi manzon Allah sun salama damuwan duniya ba? Manzon Allah me yake nema a duniya? Kai ka tara damuwoyi kuma ka bar su gobe baka roƙa ba? Kuma baka fi annabi sallallahu alaihi buƙata akan bukatun lahira ba? Shi yana da tabbas li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kai haka ne? Haka wallahi ƴan uwana, duk wanda ya bari aka wuni gobe har ya wuce a banza, wallahi yayi aikin banza. Shi yasa nake ba ku shawara, idan Allah kai mu gobe, duk sana'arka in dai ba sana'a ce ta Me ake cewa special duties ko wanda ya zama maka dole ba. Idan ka fita kai sana'ar ka zuwa rana zuwa la'asar, ka dawo gida, ka zo ka zauna a gida tare da iyalanka. In baka da su kuma ka shiga masallaci. In baka da kowa ya ka zo ka zauna a nan kokowar masallaci can ta gabar ɗin nan. Amma kana da mata, kana da 'ya'ya, je ka shiga ka tattaro 'ya'yanka da matanka in kana da su. In kuma 'yar kwaɗe ce, sata a gefen dama. Ku fuskanci alƙibla, ku ɗaga hannu. Jama'a, kuna fahimta ta? Ba maganar wasa ba ce. Ambaci Allah, kai ta ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, da ƙarfi. In ka gaji a ya hankali, ita ma tana amsawa. Sannan an jima sai a yi addu'a, ya Allah, ya Allah, ya Allah, a faɗi lahira, a faɗi lahira, sannan can sai a faɗi duniya kuma. Sai a sake la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zama ana ta yi a tsakiya kuma ana sa addu'a. Ana fahimta ko? A yawaita yin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da annabawa a gabanina ba wani abun da muka faɗa da yafi wannan. Sai kuma a yawaita yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abun da yake sa a karɓi addu'arka. Sannan a yawaita istighfari da tuba, yana daga cikin abin da yake sa Allah ya ji kanka, ya ji tausayinka. In da ya yi fushi da kai sai ya huce, ya fasa fushin. Waɗannan abubuwan ukun kar a yi wasa da su. Wannan la ilaha illallah, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari mai yawa, tun kana kirgawa har ka daina kirgawa. Jama'a na fahimta? Har rana ta faɗi kuna haka. Yan ƙananan yara za su ɗan yi wasa, a bar su su yi wasa, sannan a sa su su taɓa. Jama'a an fahimta? Don Allah kowa kar a bar shi a baya bai yi wannan ba. Wanda yake da aiki da ya zo masa dole, jami'an tsaro, ma'aikatan asibiti da sauran waɗanda suke da aiki na wanda ya zama na dole na amana, su yi aikin su, amma a wurin su ma su ci gaba da yi, suna ambaton Allah, suna aikin su. Yana cikin abin da nace in mutum bai samu damar yin wani abu ba saboda wani abu da ya hana shi wanda yake uzuri ne na shari'a, ba zai sa a hana shi ladar ba. Jama'a an fahimta? Abin da zan cika mana da shi akan maganar gobe ranar Arfa shine in ka zo addu'a, dan uwana, ka yi addu'a da gaske, kuma ka yi addu'a da zuciyarka da harshenka, inda hali ka yi da hawayenka. Akwai wani abu da a tarbiyyar mu muka gaza, shine yin kuka saboda Allah. Don Allah in baka taɓa yi ba ma gobe ka koya. Yanda za ka keɓe ka yi kuka, kana tunanin laifuffukanka, kana tunanin rahamar Allah, kana tunanin ran da za a ce yau ga ka a tsakiyar mutane a farfajiyar kiyama, Allah yana tambayar ka kana amsawa, kana tunanin ranar da za a turbiɗe ƙasa a rufe ka a cikin farin likafani a binne, me za ka je da shi, me za ka nuna? Irin tuna wannan abun ya sa ka yi kuka. Don Allah mu koya ma kanmu wannan. Magabata haka suke yi. Shi yake ƙara maka son Allah, yake ƙara maka ƙaunar Allah, yake ƙara maka tsoron Allah a zuciya. Bari ba ku kaɗan daga cikin misalai akan magabata inda suka ɗauki wannan rana da muhimmanci. Abdullahi ibn Mubarak, ɗaya daga cikin manyan magabata na ƙwarai, ranar Arfa suna aikin hajji sai ya je wajen Sufiyanu Sauri, sai ya samu Sufiyan ya durƙusa akan gwiwarsa, ya yi kneel down, ya ɗaga hannu yana addu'a yana kuka. In ka ji an ce Abdullahi ibn Mubarak ko ka ji an ce Sufyan ko Ibn Uyayna ko As-Sauri, ana maka magana manya ne waɗanda suke cikin mafiya alkhairi a cikin wannan al'umma bayan sahabbai. Za ka yi gan shi ya ɗaga hannu yana kuka, sai ke ce mishi, ya Sufyan, ya ce mishi, a ganinka a yau ɗin nan wane ne ya fi man aswa'un nasi fi hadal mawqif? A ganinka a nan wane ne kan yafi kowa mummunan matsayi? Yau akwai mai mummunan matsayi? Ya ce aswa'un nasi fi hadal mawqif man yadhunnu anna Allah la yaghfiru lah.
Yace shine wanda yana tsammani akwai laifin da yayi wanda Allah ba zai yafe masa ba a yau. Yace wannan yafi kowa muni. Yace ai yau kan rana ce da ko menene Allah zai yafe maka in dai tsakanin kai da shi ne. A yau babu wani abun da zaka yi wa Allah na laifi kuma ka zo yau ka tuba Allah bai karɓa ba. Yace allazi yazunnu anna Allah la yaghfiru lah shine aswa'un nasi fi hadha al-mawqif. Ɗaya daga cikin magabata, wato Al-Fudail ibn Iyad, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin ranar Arfa ya ɗaga ido ya ga mutane. Kasan in ka je filin Arfa za ka sha mamaki a ranar, ka ga mutane kowa ya nutsu, ana ta addu'a, ana ta wane ne. Yanda za ka gane yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙaunar bayinsa, kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gawurta a cikin siffofinsa. Dukkan mutanen da suke filin Arfa da duk mutanen da suke duniya, kowa ya ɗaga hannu ya yi haka yana addu'a da irin yarensa da irin damuwarsa, wanda daidai lokacin da nake faɗan damuwata ba ita ce damuwar da mafi kusa da ni yake faɗa ba, ballantana wanda yake ƙarshen duniya. Sannan ba da irin yare ɗaya suke magana ba, amma la tattaribu alaihi al-alsun wal hajat. Allah baya samun confusion na waɗannan sautuka dukan za su zo a lokaci ɗaya. Allah yana jin kowanne, kuma Allah ya san fayil ɗin kowa, wannan nasa ya shiga can, wannan nasa ya shiga can, kuma Allah yana jin kowa, kuma damuwar ba ta sa ya sarƙafa ya ɗauki damuwar wane sai ya ba wane ya ɗauki. Wannan shine Ubangiji, fa tabarakallahu rabbul alamin. To kana da wannan Ubangiji kuma ka bari baka roƙi Allah ba har kai tunanin wani zai iya biya maka buƙata. Waye wani? Har kai tunanin zaka je wajen wani don neman a maka ko a hana kar a maka. Waye shi in ba Allah ba? Sannan kuma shi Al-Fudail da ya dubi mutane suna ta addu'a sai ce Allahu akbar, ya ce ara'aytum law sara ha'ula'i ila rajulin, ya ce ku bani labari waɗannan mutanen gaba ɗaya da a ce wurin wani mutum suka taru suka je, kaga ana ta kuka ko ana ta addu'a. Yace fasa'aluhu min dakan, da a ce za su zo gaba ɗayansu sai su roƙi mutum. Almindak shine kamar sisin kwabo, kamar juzu'i ne na dirhami, kamar yanzu a ce kwabo, a ce dukkan sai su taru sai su zo roƙon wani mutum ɗaya kwabo ɗaya. Ya ce a kana ya rudduhum, kana ji cewa anya ba zai ji tausayin sai kwabo ɗaya, kuma mutum mawadaci kuma dama mai bayarwa ne, sai suka ce su kwabo ɗaya kawai suke so, zai yiwu a ce ya yi rowan kwabo ɗaya? Suka ce ba zai yiwu ba. Sai ce fa maghfiratullahi ahwanu indallahi min hadha rajul. Yace to Allah ya gafarta maka a wannan ranar da mutanen da suke roƙon Allah ya fi sauƙi a wurin Allah sama da mutum da zai ba da kwabo ɗayan nan. In dai kana ji cewa ba za a je a roƙi mutum kwabo ɗaya ya ki bayarwa ba, to ba yadda za a yi a zo gaban Allah kuma ya kori mutane. Wani daga cikin magabata na ƙwarai ya aikata waɗansu laifuffuka, sai yake jin ka shi fa gaskiya fa ka ya samu confusion, shi fa gaskiya anya za a yafe masa. Da ya je Arfa ya tsaya ya ɗaga hannu sai ya shiru haka, sai bai fara addu'a ba. Haka ce wani kai addu'a mana, sai ce ka wallahi kunya nake ji, ni laifuffuka na wallahi kunya nake ji. Suka ce masa kana jin kunyar Ubangiji a yau ranar afuwa, haza yawmul afu, ka manta an ce mana yau ne ranar afuwa. Sai daga hannunsa a lokaci ɗaya sai Allah ya saukar masa da sakina, ya samu nutsuwa a zuciyarsa, zuciyarsa ta yi ninkaya a cikin ƙaunar Ubangiji da tsananin hope a kan lahira. Wallahi zuciyarsa ta buga ya faɗi ya mutu. Tsabar hope kawai ya sa anxiety har ya kashe shi.
To haka ake tsammani a wurin Allah, ta yadda har ka kai abin da zai iya sa mutum ya mutu don tsaban hope da anxiety. To shi zaka bari gobe ya wuce ka a haka? Jama'a, an fahimta? Don haka al-mahrumu ko al-muharramu man harrama ala nafsi, duk wanda ya haramta wa kansa shi ya ji. Allah Ubangiji ka ba mu dama. Wannan shine bayani akan gobe ranar Arfa. To sai kuma jibi ranar 10 ga wata, yawmun nahr. Amma adraka ma yawmun nahr. Wannan ranar yawmun nahr ita ce ranar 10 ga wata. Wannan ranar ta 10 ga wata ita ce ranar da tafi kowace rana daraja a wurin Allah a shekara gaba ɗaya, sama ma da ranar Arfa. Wannan hadisi ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Qurt, ya ce inna a'zamal ayyami inda Allah yawmun nahar. Yace wallahi, ya ce ranar da tafi kowace rana girma a wurin Allah ita ce ranar 10 ga wata, thumma yawmul qar, sai ranar 11 ga wata. In dai girma ne a wurin Allah, ba kamar ranar wannan ranar. Ita ce kuma ranar da Allah ya kira ta yawmul hajjil akbar, wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawmal hajjil akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Abdullahi Ibn Umar ya ce, ya gama jifa a ranar 10 ga wata, sai ya waiwayo ya kalli mutane wanda suka rako shi aka yi jifa, ya ce da su, kun san wannan ranar? Suka ce shine yawmun nahar. Sai ce hadha yawmul hajjil akbar, wacce wannan ita ce ranar hajji mafi girma. Sannan kuma wannan ranar ta yawmun nahar rana ce wadda take da ayyukan alkhairi manya-manya ga alhazai da waɗanda suke gida. Alhazai za su yi ayyukan da aka fi a ranar a cikin aikin hajji, za su haɗa guda biyar duka a rana ɗaya su. Amma su sauran mutane waɗanda ba su je hajji ba suna da manya-manyan ayyukan alkhairi da za su yi kamar guda uku. Na farko sallar idi, na biyu yanka, na uku kuma yin alkhairi na sada zumunci a tsakaninsu. Na farko sallar idi shine farkon abin da ake yi a wannan ranar, saboda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka sannan ka zo ka yanka. Don haka sallah ita ce ta farko. Sallar idi tana haɗe da adab da sunan da shurut. Ɗaya daga cikin sharuɗanta shine ba a sallar idi sai a wuri mustautan, sai a gari wanda yake zaunanne. Matafiya ba sa yin sallar idi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk in yayi tafiya baya yin sallar idi. In ka je, in kai matafiyi ne a garin za su yi, zaka iya yi, amma ku kuna matsayin matafiya ko ku tsaya akan hanya ku ce bari mu yi idi a nan wurin. A idi in dai wanda zai tabbata ne sai dai an samu istitana, kamar yadda sallar juma'a ma ba a yin ta akan a ruga wanda suke tashi, sai dai a gari zaunanne. Sannan kuma sallar idi ana yin sa ne a musalla, a wajen gari, shi aka fi so, amma in buƙata ta sa an yi a masallaci to yayi. Sannan kuma sallar idi ana yin sa ne daga mutum biyu yayi sama. Shi yasa in ka zo ka rasa to kar ka juya ko ka tafi, sai ka juya ko ka shimfiɗa da dumarka, ku yi kai da wanda kuke tare da su, sai ku yi jam'i, shikenan. Kar ku bari ya wuce ku, kun fahimta? Ko kai da iyalanka. In kuma dalili ya sa ba za ku samu zuwa ba saboda ruwan sama ko saboda cuta, to sai ku yi a gida. Sai ka wuce ka ɗana limanci kai ma ranan ka zama limamin idi. Sannan kuma idan aka zo fita ana so mutum ya yi wanka kafin ya fita, sannan ya sa kayansa wanda ya fi so. Yawanci mutum ya fi son sabon kayansa in yana da shi, in kuma bai da sabo ma to a ciki akwai wanda ya fi so, to sai ya sa mai tsafta. Kuma mutum ya sa masa turare sunna ne. Mace ce ba za ta sa turare ba, kuma mace za ta iya ta fita ta je sallar idi tare da maza, amma ita ba za ta ci ado ba. Idan kuma ta sa kayan sallah ba laifi ba ne, to sai ta kawo katon hijabi sai ta sa, sai rufe kayan sallah.
Kaga an zauna lafiya. Ta yi adonta na sallah, ba a yi ado babu ita ba, kuma ba ta saba wa Allah ba, ta sa wa Allah kuma nasa kaya. Amma ta sa kayan sallah ta fita, kaga ta yi wa mutane amma ba ta yi wa Allah ba. Kuma ita ba za ta sa turare ba, amma turaren da yake ciki irin na jiki wanda ba zai fita ba, wannan in ta sa babu laifi, wanda ba wanda zai ji kamshin a waje. Wannan shine. Sannan sai a fita ana ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka za a yi ta yi har a isa. Kar ka bari ana ta surutu, yaranka in ka musu waƙa waƙa za ga suna ta yi, to haka ake so kuma a ɗaga murya a madadin ana tafiya ana ta taɗi. Sannan kuma in za a fita sallah, idan sallar idi ta azumi ne, wato idul fitr, to sai a ci abinci kafin a fita. Amma in sallah ta wannan ce, to sai a fita sai an dawo kafin a ci abinci idan mutum zai yi yanka. An gane ko? Sannan kuma in za a fita, za a fita a ta hanya, in aka zo dawowa sai a canza hanya. Sannan kuma za a je a zauna ne, ba za a yi nafila ba, sai dai in masallaci ne yasa za a yi, sai ka yi nafila saboda tahiyatul masjid. Amma in ba a cikin masallaci ba, to ba za ka yi nafila ba, sai dai ka zauna. Sai a ci gaba da kabbara har liman ya zo. Liman yana zuwa sai a yi sallah, ba iqama ba kiran sallah. Raka'a biyu ake yi, raka'ar duka kuma a bayyane. Raka'a yadda ake yin sallar roƙon ruwa. Raka'ar farko Allahu akbar na kabbara harama, sai a ƙara guda shidda kafin a karanta Fatiha da sura. Raka'a ta biyu in aka yi Allahu akbar aka miƙe, to sai a yi guda biyar, sannan a yi Fatiha da sura. Duk surar da aka karanta ta yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sabbi da hal ataka hadithul gashiya. Sannan a yi tahiya, a yi sallama, sai an gama sai liman ya tashi ya huɗuba. Wannan huɗubar sunna ce, ba wajibi ba ne. Shi yasa na sallar juma'a tunda wajibi ne ake kafin sallah, amma wannan sai bayan sallah. Inda hali ka zauna ka saurara kafin ku tashi, kuma kar ka yi surutu, ka saurari huɗuba, sai kuma sai a tafi gida ana ta kabbara, sai a canza hanya. In aka dawo kuma sai a yi yanka. Wannan shine abu na farko da ake yi a ranar sallah, shine yin sallah din. Sannan abu na biyu shine ana yin ziyarce-ziyarce da wasan sallah. Duk ya halatta in za ka je ƙofar fada kai kallon wasan sallah da wasan dawaki da hawan daushe, duk ya halatta. Ya halatta ka je da matarka, ita ma ta kalla in tana so, da yaranka, amma ka sa su a wurin mutunci, kar su yi gogayya da maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana barin matansa su zo kallon wasan sallah. Nana Aisha ta ce ana yin wasan sallah, wasan takuba, mutanen Habasha 'yan Afirka suna wasa a farfajiyar masallaci, mutane sun zo kallo an kewaye, sai Nana Aisha ta fito ita ma ta yi kallo. Shi yasa ba laifi ba ne mata ma su je kallo, amma kar su cakudu da maza, kuma kar a aikata wani abu na munkari. Sannan kuma ziyarce-ziyarce da yi wa juna addu'a alkhairi, magabata suna yawan cewa taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana. Mu a Hausa muna ce Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, ko an yi sallah lafiya, duk wannan yana da kyau, barka da sallah, ai gaisuwa da yadda za a sa farin ciki. Sannan ai kyauta, shi ma yana daga cikin abu mai kyau, ai kyauta da isani. To wannan shine abu na biyu. Sai abu na uku shine ayi yanka ga duk wanda yake da hali. Wannan yankan waɗansu malamai sun ce dole ne in dai kana da hali, kamar masabar Hanafiya. Waɗansu kuma sun ce a'a, sunna ce mai ƙarfi, amma ba irin lagwalagon sunnan nan ba. Waɗanda suka ce wajibi suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu sa'a wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Duk wanda yake da kuɗin da zai layya kuma ya ƙi, to kar ma ya zo masallaci, bana neman sa. To kaga babbar magana ce. Sannan Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah kuma kai yanka. To in dai ba kana da excuse inda baka da hali ba, Allah ya ce wanhar, ai dole kai. To amma jumhur suka ce a ba wajibi ba ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yanka sai ya ce ya Allah, Wannan saboda kaina ne, ni da iyalaina, ɗayan kuma saboda duk wanda bai samu dama ba daga cikin mutane na. Kaga sauran ƴan musamman ƴan gwagwaren nan, duk annabi ya danne rago ɗaya ya yanka muku, amma da kunya ka taru a cikin rago ɗaya wallahi. In dai kana da hali, yana daga cikin matsalar da mutanen mu ba su gane ba. Ita layyan nan fa ba ana yi saboda yayi ba ne. Kamar yadda mutane galibi suke kuskure wajen zuwa aikin hajji don yayi, don kar a ce shi bai yi ba, haka layya ma wanda bai da hali sai je sha wahala, ya ci bashi, ya shiga cikin wahala saboda kar a ce bai yi ba kuma ya saba yi. To kaga baka da lada in saboda haka kai. Haka wanda yake da hali shi kuma saboda bai yi aure ba, ko saboda ita matar aure ce, ko saboda ita ma gwauruwa ce a gida, bazawara ce ko kuma budurwa, amma tana aiki ko tana sana'a ta samu kuɗi, kuma sai su ma ba za su yi ba. Me hana ku ba za ku yi ba? Ai aikin alkhairi kowa ma yana so ya shiga. Haka duk wanda yake da hali ya sayi rago daga yau zuwa gobe. In baka saya gobe baka saya jibi, in baka saya baka saya gata. Kar ka yadda a wuce kwana 13 baka yi ba in dai kana da hali. Jama'a an fahimta? Yau yanzu wani ya ɗinkin sallah kashi biyu daga cikin ku wayannan gwagwaren. To me amfanin ɗayan? Me amfanin ɗayan? Tun da zaka sa ɗaya ka je idi da shi, ɗayan sai ka yanka rago da shi ko ka yanka bunsuru, ai shi bai da tsada. Allah ya kyauta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana so mutane su yi layya. Shi yasa Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba jinin ba ne Allah yake so, ba naman ba ne Allah yake so, wannan dun naku ne naman, jini kuma zuba zai yi. Allah ya ce tsoron Allah da yake cikin zuciyarku da kyakkyawar niyya ita ce Allah yake so. Zaka ka kyautata zuciyarka da niyyarka ya zama saboda Allah ne zaka yi. Sannan wannan wato layya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko tana daga cikin sha'airullah, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ce, da Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama sha'air na Allah, to layya tana daga cikin sha'air na Allah. Sannan kuma manzan Allah bayan kuma ga ayar fasalli li rabbika wanhar. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yin layya kowace shekara. Hadisin Anas dan Malik ya ce dhahha annabi sallallahu alaihi wasallam bi kabshay. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago biyu amlahai wanda suke da bakin fuska, aqranain masu manyan ƙaho, zabahahuma biyadi, shi ya yanka da hannunsa, wa wada'a rijlahu ala safahihima, ya danna, ya sa kafarsa ya danne kan kunnen. In ka danne sai ka sa kafarka sai ka danne kan kunnen sai ka yanka. An fahimta ko? Zan yi bayani akan yadda ake yanka. Yanzu dai an ji falalar layya ko? Kuma mun ce layya tana da muhimmancin da lallai duk wanda yake da hali yayi. Mutanen da suke da hali sun kasu kashi biyu. Akwai mai kuɗi a hannu cash. An gane? In nan ce cash ina nufi ko a hannu ko a transfer yana banki. To wannan lallai yayi layya. Ka ajiye wani kuɗi ka ce za ka yi kaza da shi, a'a, yi layya sai ka yi addu'a da wannan abun ka samu Allah ya sake kawo wani abu. Kashi na biyu shine wanda yana da hali amma indirectly ne, yanzu babu su a ƙasa ba cash, amma yana jiran su ba su iso ba ne, har yanzu bai ga alert ba, yana jira. To wannan ma yana da hali, zai iya karɓar bashi yayi in abin ɗinsa ya zo ya biya, ta yadda inda ya samu an biya shi kuɗin nasa da zai yi, amma ba riga an biya shi ba, to sai ya karɓa yayi in an biya shi yayi, ta yadda in an biya shi ba zai shiga takuri ba. Amma akwai wanda yana da kuɗin amma na abinci ne, kaga wannan kuma abinci zai saya ba layya ba. Da balle kuma wanda kuma dama abincin ma yana fama ne. An gane ko? To duk wanda yake da hali yayi layya. Ana yin yankan layya ta hanyar a cika sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko shine ya zama daga cikin dabbobin gida da ake ce musu bahimatul an'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Wa likulli ummatin ja'alna man sakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ba komai yake yankawa ba, sai abin da yake cikin bahimatul an'am, raƙuma, shanu, tumaki da kuma awaki. Waɗannan su ne bahimatul an'am. Ba a layya da doki, ba a layya da kaza, to ba a layya da shi, ba a layya da dabbar daji, gada da sauransu, duk ba a layya da su, sai dai waɗannan da ka je an ce maka bahimatul an'am. Wanne ne fi lada a ciki? A cikinsu ga dangin raƙuma, ga dangin shanu, ga dangin raguna, ga kuma dangin awaki. Wanne ne fi lada? Raguna su suka fi lada, in ji masabar Malikiya da su da Hanabila. Suka ce rago shi ya fi komi lada, sai matarsa tinkiya kenan. An gane? Daga shi ne sai ka je raƙuma, sai shanu. Dalilinsu suka ce manzan Allah sallallahu alaihi a cikin wannan hadisin ya ce dhaha nabi sallallahu bi kabshaini, yayi da me? Da rago. Sai suka ce rago ya fi. Sannan suka ce Annabi Ibrahim ma da rago yayi lokacin da ya zo zai yanka ɗansa Ismail, da aka zo fansan ɗan, wa fadainahu bi dhibhin azim, sai aka kawo masa rago. Sai suka ce yafi dacewa da sunna kai da rago. An fahimta? Amma mazhabar Imamu Abu Hanifa da shi da Imamu Shafi'i suka ce a'a, rago ba shi yafi ba, raƙumi shi yafi, daga shi sai shanu, daga shi sai raguna, daga shi sai awaki. Don haka a yawan girman su kaga ai raƙumi shine babba ko, daga shi sai sa, daga shi sai tumaki, daga shi sai awaki. Su kuma dalilin su shine Allah madaukakin sarki ya ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Allah yana so a girmama. Wane ne fi girma kuwa? Raƙumi, sai me? Sai shanu, kafin sai raguna, kafin sai tumaki. Dalilin su na biyu shine Allah ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah kuma kai annahru. Annahru kuma na mene? Na raƙumi, shine ka soke. Kaga raƙumi ne kawai ake sokewa, sai Allah ya faɗi na raƙumi, bai faɗi na sauran ba. Dalilin su na gaba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira cewa duk wanda ya zo masallacin Juma'a a sa'ar farko za a bashi ladar raƙumi, wanda ya zo a sa'a ta biyu za a bashi ladar sa, wanda ya zo a ta uku ladar rago, ta huɗu kaza, ta biyar kwai. A cikin waɗannan wanne ne ya fi lada? Raƙumi, sai me? To suka ce tunda annabi ya jera su a haka, to alayya ma haka ne. Wannan jerin na waye? Na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma suka ce ai mafi amfanin layya shine mafi yawan naman da za a samu. Haka da ka yanka rago da ka yanka wancan kuma wanne ne fi? Ai ka san wancan yafi yanda za a samu nama da yawa. Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago saboda a lokacin abin da ya samu kenan, kuma abin da kake da shi shi zaka yi. Shi yasa lokacin da ya je aikin hajji lokacin akwai kuɗi a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuɗin da yake da shi din duka sai da ya kashe akan hadaya, sai da ya yanka raƙumi 100 shi kaɗai, ya ce kowa ya ci nama. To kako wanda ya yanka raƙumi da wanda ya yanka saniya, ka san za a fi wadata da nama sama da su. Sannan dalilin su na gaba shine rago da awaki ba a iya haɗuwa mutum biyu a kai, amma ana iya haɗuwa sama da mutum ɗaya a cikin saniya da raƙumi. Kaga nuna sun fi kenan, shi yasa har za a iya taruwa ma a ɗan kakkasa ladan kowa ya samu. Rago komin girmansa sai dai kai kai kaɗai, ko ya kai na 500,000 sai dai kai kai kaɗai da kai da mutanen gidanka ku cire ƙahon ku yar. Amma ka ga raƙumi za a iya taruwa har zuwa mutum bakwai. Hadisi ne na Jabir ɗan Abdullah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa kharajna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai muna haɗuwa mutum bakwai fi badana, mutum bakwai fi bakara, mutum bakwai su sayi raƙumi su yanka, mutum bakwai su sayi saniya su raba. Waɗansu malamai suka ce sai dai ku kai bakwai ko kuma kai kai kaɗai, amma in ya zama ƙasa da bakwai to ba a yadda ba.
Ba ku ku biyu ba ko ku uku, in ji wasu. Wasu kuma suka ce a to aka yadda da bakwai ma balle biyu da uku, wannan magana ta fi ƙarfi. Haka in har za ku iya kaiwa bakwai, to me yasa ba za ku yi minus ba? Kuna da kuɗin da za ku iya haɗawa ku sai sa. Don haka in har mutum bakwai za su sai sa kuma su samu lada, abin babu aula mutum biyu su sai sa, da uku da huɗu da biyar da shida. An fahimta? To wannan dai shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu shine ya zama ba dabba ce mai aibu ba. Dabba mai aibu ba a yanka ta, kowace irin dabba ce. Wace irin dabba ce mai aibu? Ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Albara ibn Azib, ya ce arba'un la tajuzu fil adahi, ya ce kar ku yi layya da abu huɗu: al'aura albayyinu awaruha, almarida albayyinu maraduha, al'arja albayyinu dhil'uha, al'ajfa allati la tunqi ko allati la tanqi. Yace kar ku yi layya da mai ido ɗaya, kar ku yi layya da gurguwa, kar ku yi layya da mara lafiya, kar ku yi layya da ke kasashiya busasshiya. Wacce ce mai ido ɗaya? Ita ce wadda ido ɗayanta albayyinu awaruha ya bayyana, ta yadda in tana tafiya za ta rinka karkatawa don ta rinka gani. Kaga wannan ai a fili za a gane mai ido ɗaya ce. Amma in ido ɗayan ya shafe, ana ai baya gani, baya gani da ita, amma gululun yana nan, amma kuma yana tafiya abinsa daidai, wannan za a iya yi da shi. Amma ya zama ɗayan ya shafe baka gani, ɗaya kuma akwai, kaga wannan albayyinu. Ko kuma koda ɗayan yana nan, gululun yana nan, amma baya gani, sai dai rinka yana waiwaye, to wannan ba za a yi da shi ba. In ba za a yi da mai ido ɗaya ba, to min babu aula kuma kar a yi da mai da makahu. An fahimta? In dai ba kai ɗan zahiriya ba ne. Shi Dawudu bin Ali az-Zahiri ya ce a annabi ya san da makauniya, amma ya ce mai ido ɗaya. Don haka in ka samu makauniya ka yanka ba ta yi, a in ka samu mai ido ɗaya ka yanka ba ta yi ba, amma ka nemo makauniya. To kaga in dai haka ne, in magana tasa haka ne, in kana da mai ido ɗaya a magana tasa sai ka fasa ɗayan kawai, a shi kenan ba sai ka yi da shi. Wannan fikin aje zauna ba. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almaridatul bayyinu maraduha, mara lafiya ko da ta kamu da coronavirus irin na dabbobi, ba ana ce suna kamuwa ba, kaga da gaske take tana mashako ba numfashi sosai, wannan ba za a yanka ta ba. Haka kuma wadda take da ciwon da tana ta hawaye ko tana ta masassara, da gani dai kaga mara lafiya ko da kasuwa ce tana zaune ba ta iya tashi, wannan ma ba za a yanka ta ba. Ta uku ita ce al'arja, gurguwa, wadda kafa ɗaya ta karye ko biyu, wadda in tana tafiya ba ta iya tafiya straight tare da ƴan uwanta, in suna tafiya za su tafi su barta. Amma in tana ɗan ɗingishi ne amma tana ci gaba da tafiya, ɗan ɗingishi kawai ko ta baya ko ta gaba, amma za a tafi da ita, an kore ta kuma za ta yi gudu, wannan ka danne ka yanka ba ruwanka. Albayyinu aka ce wadda ta bayyana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wani lokaci kukan sayo dabba akan hanya ta ɗan sha wahala, an zo za ta tashi sai ga tana ta tafiya haka haka haka, amma an jima za ta miƙe, tana miƙewa za ta iya tafiya tare da ƴan uwanta, amma tana ɗan ɗingishi, wannan a yanka ta gama ta mala, za ta yi amfani. Ta ƙarshe ita ce al'ajifa allati la tunki, ita ce ramammiya, alhazila kenan, an gane, wadda ta zama wato ta shanye, shine wannan wasaba'un ijab kenan, irin busasshiyar nan, allati la tunki, wanda bata da mai, ko kana ganin haƙarƙarinta a fili, a wannan da Allah kar ka yanka, kar ka yanka. An fahimta ko? To wannan shine sharadi na biyu, ya zama lafiyayya ce. Sharadi na uku shine ka yanka akan lokaci da ya dace. To shi ne lokaci shine sai bayan an yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya danna ragonsa ya yanka kafin a yi sallah, sai ya kawo annabi nama kafin a je sallah. Manzo Allah ya ce ya dai, ya ce ai ni har na yanka ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce shatu ka shatu laham. Sai ya ce kai balangu, amma ba layya kai ba. Ya ce man zabaha qabla salati fa inna ma zabaha li ahlihi. Duk wanda ya yanka kafin sallah, wannan ya yankan naman gida ne, sai a yi miya kawai a sha romo, sai a yi miyan sallah, amma ba na lahiya ba ce. Ya ce duk wanda zai yanka ya bari sai an yi sallah.
Shi yasa sunna ne in aka gama sai liman ya sauko sai ya yanka a wurin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yanka a wurin da aka yi, in liman yana da shi kenan. In liman bai da ragon layya kuma sai ya juyo sai ya ce wa jama'a, to jama'a, lokacin yanka yayi, sai kowa ya je ya kayansa. An fahimta ko? Yawwa. Sannan abu na gaba shine ana iya yanka kuma a koyaushe da dare da rana duka. In baka samu yi da safe ba sai ka yi da rana ko ka yi da yamma ko ka bari sai dare, duk yayi. Amma wanda ya da rana yafi akan wanda ya da dare. Sannan za a iya yi yau ran sallah, a yi gobe ran 11, a yi jibi ran 12, a yi gata ran 13, zuwa kafin rana ta faɗi, duk ana iya yi. Shi yasa in ka ga dama, in kuɗin kaɗan kaɗan ne, sai ka bari sai ranar 12. Wani ɗan ƙauye yana tattarawa zai mayar, sai ka ce za ka mayar ne? Ya ce i ba a saya ba. Ka ce to ba zani ba ko zan taimake ka, sai ku yi ciniki, ya ka ɗauka a banza. To washe gari sai ka je ka yanka, ya halatta. Sannan idan baka da kuɗi har zuwa ranar 12 ga wata, amma ranar 13 ga wata ya kaga ala, to ga ya kai layya, sunanka ya fito kenan. Kun fahimta? Yawwa. Don haka ya zama a cikin lokaci. Na huɗu shine ya zama naka ne. In ka yanka ragon da ba naka ba, saboda na ga ana ta sace sace yanzu, na ga wani ma ya ajiye ragonsa a cikin wani wuri, aka samu wasu matasa yan duniya suka huda suka cire ragon, shi ya je buɗe gate ya ɗauko harawa ya sai ba, sai ya ga window ta ƙasa. To wannan in ka je ka yanka, ka yanka banza wallahi, baka samu ladan ko ba, kuma ka tora wa kanka jinga. Gashi kuma ranar Arfa ta wuce, balle a yafe maka. Saboda haka wallahi mutum yayi irin wannan, wannan babban kuskure ne. Kuma dama duk abun da muka faɗa ake yafe wannan, banda sata, sai ka mayar in sata ne. Haƙƙin wani sai ka mayar. Ana ce haƙƙin tsakaninka da Allah. Sannan kuma abu na gaba shine sharaɗi na gaba na kusa da kusa da ƙarshe, shine ya zama wato idan ka zo yankawa a ambaci sunan Allah a kai. Saboda Allah ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Adi ibn Hatim, ma an hara dama wa dhikra ismullahi alaihi fakul. In dai an yanka, yanka yayi kyau, shine a yanka jini ya zuba, sannan kuma jinin ya tsartu, sannan kuma a yanka duk abin da ake yankawa na waɗannan hanyoyin iska na nan da kuma waɗannan jijiyoyin guda biyu, alwadajan, dole sai an yanka su, shikenan. To wannan sai ya zama an yanka kuma a faɗi bismillahi Allahu akbar. An fahimta? Bismillahi Allahu akbar. Ko mutum ce bismillahi wa ala millati rasulillah, ko mutum ce wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin, sai ce bismillah Allahu akbar. Kai dai a samu dai bismillah, ko da ba a samu kabbara ba, dole a samu bismillah. An fahimta? Sai ka yanka. Idan kana cikin yankawa ka tuna da bismillah sai ka yi. An fahimta? In ka gama yankawa ya ka tuna ya ka ce bismillah. An fahimta? Amma dai kar kai dare a ce ka gama gaba ɗaya ka yanka mushe. A'a, ka tabbatar da cewa an samu bismillah a ciki. Sannan yankan nan namiji yana iya, mace ma tana iya, babba yana iya, yaro yana iya, in dai ya cika wannan ka'idar. An fahimta ko? Sannan ana so mutum ya yanka kayansa da kansa. Ya ake yanka shine ka riƙe wuka, wuka mai kaifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dafihatahu. Ka wasa wukarka ya zama ta wasu sosai. Sannan kuma in ka zo yanka a danne dabbar ta yadda dabbar ba za ta sha wahala ba. Sannan kuma aka zo yanka, idan raƙumi ne shi a tsaye ake yanka shi, shine fadhkuru smallahi alaiha sawa, suna tsaye, sai a ɗaure ƙafa ɗaya, sai a bar ƙafafu uku, a makale ƙafa ɗaya kenan, haka ake musu. To in aka zo sai a soke shi daga nan ƙasa ake yankawa, nan ƙasa ake sawa, sai a farka, in aka huda sai a farka. Ai kuna ganin shi, wanda yake so ya ga yadda ake zai iya duba a YouTube. In yana da raƙumi in zai yanka sai a samu shi, kuma ba wuka na yankawa ba ne, wuka ne mai kaifin da yake da tsini. Haka in aka sa a ciki ɗan guntu ne, sai a farke cikin, shikenan sai jini ya zuba, sai a sake shi sai ya faɗi. Shine fa idza wajabat junubuha, shi da kansa zai faɗi. An gane? Amma ana ɗaure da kafarsa ta yanda ba zai zama kuma a yanka kuma ya gudu ba, kamar yadda za ku gani waɗansu sun yi kuma sun bar shi ya gudu. In kuka yarda aka bar shi ya fita irin nan zai barna wallahi.
Haka sai ku ɗaure shi, sannan kuma in yayi sai ya faɗi, jini kuma ya zube. An fahimta ko? Sannan a yadda ake yi kenan, idan za ka yanka raƙumi ka yanka can ƙasa. Kuna fahimta? Idan za ka yanka wato dabbobi irin na tsuntsaye, kaji da sauransu, su kuma ka yanka can sama. Kuna gane maganar? Sauran dabbobi kuma tsakiya. Kuna gane maganar kuwa? Amma duka wani abuwa kamar sujadan kabli da ba ne, in ba kai wannan ba kai wancan duk yayi. Kar don wani yanzu sai ya ce shi ya rude akan wannan, zai buga mini waya, ga wuka a nuna, yanzu ya zan yi? A'a, duk yanda kai yayi. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma idan aka yi yanka sai a yi aikin naman, sannan a raba shi kashi uku, shi ya fi lada. Shi yasa Allah ce fakulu minha, ku ci, wa at'imul qani', ku ciyar da wanda baya roƙo, wal mu'tar, da mai roƙo. Mai roƙo shine talakan da yake mabukaci ne, ko da bai faɗa ya roƙe ka ba. Alqani kuma shine allazi yaqna wala yas'al, wanda shi kuma zai yi shiru ba zai tambaya ba. Shine kamar makwabcinka, kamar abokai, kamar waye, wannan duk saboda zumunci, ko da mutum yayi zaka bashi. An gane shi wannan, shi yasa muka ce za a yi kyauta, wancan kuma za a bashi da sunan sadaka ne. An fahimta ko? Haka ake so a raba kashi uku. Mutum ya yanka dabba uku, kaga sai ya bayar da ɗaya ya ci ɗaya, ɗaya kuma ya kyauta. Mutum yanka ɗaya sai ya kasa kashi uku. Amma in ƙwaya ɗaya ne kuma iyalanka da yawa, sai ya zama ku ne alƙali a wal mu'tar ɗin, duk ku cinye kayan ku, ya halatta. An fahimci wannan da kyau? To, ina gani kamar waɗannan su ne manya-manya hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da layya wanda zan iya tunawa. Abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi shine ayyamu tashriq, kwanakin da za su zo a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa zikri lillahi ta'ala. Waɗannan kwanaki kwanaki ne na yawan ambaton Allah. Abu na farko a cikin waɗannan kwanaki shine haramun ne a yi azumi a cikinsu. Daga kayi azumin ranar Arfa, to daga ranar azumi ya zama haram sai ranar 14 ga wata. Shi yasa ko da azumin biya kake yi ba za ka yi ba, ko da azumin kafara mutum yake yi, ka kashe wani ka fara kafara. Kamar yadda wani ya tambaye ni, ya ce yana yin azumin kafara amma ranar sallah shine ranar na ƙarshen. Sai na ce to ranar Arfa kai ba za ka yi azumin Arfa ba, sai ka ci gaba da yin azumin kafaranka, za ka samu ladan azumi kama tun da dai ka yi azumi, amma ka yi da niyyar kafaraka. Sauran ɗaya da rage ya zama 59 kenan. Sauran ɗaya da rage nan sai ka huta ranar sallah, ka huta ranar 11, ka huta ranar 12, ka huta ranar 13, sai ranar 14 sai ka tashi ka karasa. Kun fahimci wannan? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man asbaha al-yawma sa'iman falyuftir. Duk wanda ya tashi a yau a cikin kwanakin ayyamut tashriq, ya ce duk wanda ya tashi a yau yana azumi to ya karya. Kai a cikin wata riwaya ma wanda Imam Ahmad ya ruwaito, kuma hadisi ne wanda Albani ya inganta shi, yake cewa la tasumu yawmat tashriq, kar ku yadda ku yi azumi a ayyamut tashriq, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin, saboda kwanaki ne na ci da sha, haka kowa ya ci abinci a ranar, ranar hutu ce. Mutum ɗaya ne kawai aka yadda mishi ya azumi a ranar, shine mutumin da yake aikin hajji bai samu damar da zai yi yanka ba. An fahimci wannan ko? To kaga wannan in yana yin tamattu'i ko yana yin qirani amma bai samu damar yin yanka ba, to sai Allah ya ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji, wannan su ne kwanakin, wa sab'atin idza raja'tum. In banda shi to ba wanda zai azumi a cikin ayyamut tashrik. Abu na ƙarshe shine cewa a ambaci Allah, wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ko ambaci Allah a cikin kwanakin nan kididdigaggu. Wanne ne kwanaki kididdigaggu? Shine hadisi ya tabbata, hadisin Imam al-Baihaqi, cewa Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara kabarbari na bayan sallah tun daga kan ranar Arfa gobe da safe sallan asuba har zuwa sallar la'asar ta ranar 13 ga wata. Kaga yini biyar kenan. Yini ranar Arfa tun daga asuba har a gama, Yini ranar sallah 11 da 12 da 13. In aka je bayan la'asar an gama, saboda bayan mangariba lokacin rana ta riga ta faɗi, an fita cikin ayyamu tashrik. An fahimci wannan? Kuma inda ake kabarbarin nan shine wannan da kuka ji mun faɗa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mutum zai yi shi, kuma liman zai yi da ƙarfi, mutane ma su ji, su ma su yi, ko kuma mutum shi in ya ji ba gane ba shi ya faɗa ya yi da ƙarfi, sannan mutane dukansu su yi ta yi har zuwa lokacin da za a gama. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Allah Ubangiji ya ba mu damar samun ribata da albarka ta waɗannan kwanaki. Allah ya karɓi ibadojinmu, ya karɓi addu'o'inmu, ya biya bukatunmu, ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.